Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ba za a iya kayar da Kwankwasiyya a Kano ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi alfahari da mabiyansa. Sanata Kwankwaso ya kara da bayyana cewa babu wani da zai iya karawa ko ya kawo matsala ga tafiyar siyasar Kwankwasiyya a jihar Kano. PM News ta wallafa cewa Sanata Kwankwaso ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayar jami'ar Northwest ta karrama shi da digirin girmamawa a fannin ilimi. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa duk wani 'yan siyasa da ke tafiya da akidar Kwankwasiyya zai samu goyon bayan jama'a. Ya ce ƙwazon Kwankwasiyya wajen zuba jari don gina ɗan adam ya sa ta zama hanya mafi tasiri da ɗan siyasa zai iya bi don cimma manufarsa a Kano da arewacin Najeriya. Ya ce ba za ka iya kayar tafiyar Kwankwasiyya ba, muna ko ina, kuma hakan ya samo asali ne daga kyakkyawan aiki da muke yi. Wannan shine samar ci gaban ɗan adam. Tsohon ministan tsaron ya ce lokacin da yake gwamnan Kano ya zuba jari mai yawa a harkan ilimi. Ya ce wannan ya sa ɗumbin matasa daga jihar suka samu guraben karatu a makarantu gaba da sakandare a ƙasashen waje. Kwankwaso ya nuna farin cikinsa da yadda yawancin waɗanda suka ci gajiyar tallafin karatun nasa yanzu haka malamai ne a manyan jami'o'in Kano da sauran sassan ƙasar nan. Kwankwaso ya buƙaci gwamnatin Abba da sauran gwamnoni a faɗin ƙasar da su zuba jari sosai a ilimi da tabbatar da ci gabar ɗan adam. Ya nanata cewa aƙidar Kwankwasiyya na da kishin ganin kowane yaro a Najeriya na samun ilimi kyauta ba tare da tangarɗa ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.